الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da shirinmu na addini da rayuwa. A makon da ya gabata mun yi magana akan ta'addanci da zubar da jini da kashe-kashe da ya ƙamari, musamman a daidai wannan lokaci da muke bayani. An samu rahoto wanda ya yaɗu a kafafen yaɗa labarai da kuma hannun jami'an tsaro, wanda suka buƙaci ma limamai su shirya huɗubobi da masu wa'azi da masu karantarwa da masu faɗakarwa da kafafen yaɗa labarai da 'yan social media a taro a wayar da kan mutane, a kuma nuna musu illar zubar da jini da kisan kai da kuma cutarwa ga wani. To wannan faɗakarwa an yi ta yin ta, muna fata Allah ya sa ta yi tasiri a samu sauƙi bisa yaɗuwar ta'addanci da koma wani irin suna, ko da sunan addini a fake da sunan addini a dinga ta'addanci ana zubar da jinin mutane, ko a fake da sunan ƙabilanci, ƙin wata ƙabila ko goyon bayan wata ƙabila, a fake a dinga zubar da jini, ko kuma a fake da sunan siyasa a dinga zubar da jini, ko da sunan ɓangaranci ko ƙungiyanci ko ɗariƙanci ko abin da ya kama da haka. Duk waɗannan abubuwa, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Da zubar da jini da cin mutunci da kuma cin dukiyan mutane haramun ne a kanku har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Duk mai imani ya kiyayi jinin mutane, ya kiyayi dukiyan mutane, ya kiyayi mutuncin mutane, domin waɗannan hisabinsu daban yake. In aka tashi bincike akan waɗanda suka zubar da jinanen mutane, ba za su ji daɗi ba. In aka fara bincike akan waɗanda suka zubar da ko suka ci dukiyar mutane ba da haƙƙi ba, ko kuma aka fara bincike akan waɗanda suka ma wasu ƙage ko suka yi musu sharri ko suka ɓata musu suna ba da haƙƙi ba. To yau kuma za mu juya kan tarbiyyar yara. Wannan makon ma an samu ƙadiyoyi masu tashin hankali yadda iyaye suke ta fama da 'ya'yansu wanda suka kangare da dalilai da dama, ko da dalilan sakaci, ko dalilan talauci, ko dalilan gata yawa mutum yawa, ɗan shagwaɓa, shagwaɓa ta sa ya faɗa cikin wannan, ko kuma dalilai na wato rashin ilimi ko talauci ko maraici ko mutuwar aure ko shaye-shaye da sauran abubuwa da muke gani, aikin daba da aikin ƙwace da sata ya zama ruwan dare saboda gurɓacewar tarbiyya. Cikin unguwanninmu ya zama guraren faɗa. Yanzun nan zaka ji an ce rigima ta tashi, an fara sare-sare, an fara guje-guje, an fara ƙwace-ƙwace. Mutane yanzu a cikin gidajensu sai ka sa security, a ɗauke tukunya, a ɗauke cokali, a ɗebe shanya, a ɗauke murhu, a ɗauke tukunya. Wata tukunyar ma an ɗora girki, wani ya zo ɗau tukunyar da girkin ya fita da ita. A ɗauki murhu, duk wani abu ƙarfe ya zama kuɗi, roba ta zama kuɗi, katako ya zama kuɗi, itace ya zama kuɗi, kayan sawa sun zama kuɗi, gulab-gulab na jikin gidaje da wuta, abubuwan wayoyi, kai har cikin transformer wani ya cusa kansa ya saci waya ko kuma ya saci fulogi na cikin transformer, wanda kuma dalilin haka ya sanadiyar rasa ransa da ƙonewarsa ƙurmus, sakamakon ya an kawo wuta yana yunƙurin cire wato fiyus-fiyus da ake amfani da su domin wuta. Wannan ya zama yanzu mutane a unguwanni suna ta ƙoƙarin kakkafa wato shinge. Tun ana yin shinge a tsakanin ƙasa da ƙasa saboda kada baƙi mugaye su shigo, aka koma shinge tsakanin jiha da jiha. Wannan jihar da zaman lafiya, wannan jiha ba zaman lafiya. Ana tunanin kada 'yan waccan jihar da ba zaman lafiya su hauro jihar da ake da zaman lafiya. Aka fara yin shinge a tsakanin ƙaramar hukuma da ƙaramar hukuma. Waccan ƙaramar hukuma akwai zaman lafiya, waccan babu, sai a shinge tsakani ana tantancewa. Har aka zo shinge tsakanin unguwa da unguwa. Yanzu shinge kuma ya zama yanzu tsakanin mafi yawan unguwanni an yi musu shinge, an musu ganuwa. Da jiha ce take da ganuwa ko kuma gari ne yake da ganuwa. Yanzu unguwanni ma yanzu ana musu ganuwa. An yi wa unguwanni ƙofofi. A bayan mutum a ɗakinsa ya nemi ƙyaure isasshe wanda bulletproof ne ya saka a ɗakinsa, ya zo kuma ya sa wani ƙyauren wato a falonsa, ya sa wani isasshen ƙyauren a ƙofar shiga gidansa. An yi katanga an zagaye ta, an kawo wato waya an zagaye samanta, an kawo security light an sa, an kawo CC camera an sa. To kuma duk da haka hanyoyin shiga unguwanni yanzu duk an riga an yi musu gate, ta yadda shiga unguwan ma sai ka san ta ina za ka shiga, an kukkulle su. Ga 'yan civil defense an zuba, ga 'yan vigilante an zuba, ga police an zuba, ga CC camera, ga kuma wani ya ce ba ma ya iya bacci da daddare sai gari ya waye, saboda duk da haka ba shi da tabbas cewa wani zai karya waɗannan shingen gaba ɗaya ya zo kan gidansa, kan ɗakinsa, cikin ɗakinsa ya masa barazana na dukiyarsa ko na ransa. To wannan firgici abubuwa ne kaɗan kaɗan ake rena su, wasu ma ladabi ne kawai da shari'a ta koyar aka tsallake shi. Sakamakon wannan ake ta samun kangararru. Kuma masu yin abin nan ba daga wani guri suke hauro mana ba, musamman na cikin unguwanni. Da daddare sai dai ka ji ana ta guje-guje, da yamma ka ji ana guje-guje. Wasu unguwannin ba sa shigo da rana, wasu unguwannin ba sa shigo da daddare. Wasu unguwannin kana zaune sai ka ji an afka ma masu ƙananan sana'o'i, masu da tsire da balangu, da masu sana'a da ga sun kai 12n dare, da mai shayi da burodi, da masu tireda, da masu sayar da abubuwa haka. Za ka ga da duk ba tsoro, amma yanzu sai ka ji an zo an afka wa mutum, an masa, an yashe shi. Dirin waɗannan abubuwa suna damun kowa, duk mai hankali ya san wannan abin yana damunsa. To menene za mu yi na gaggawa, ko meye za mu yi mai dogon zango? Sannan wane irin sakaci muka yi a baya wanda yake buƙatar mu koma mu gyara shi a matsayinmu na musulmi wanda muka yarda da Allah da manzansa da musulunci, mu ga yadda za mu kawo ƙarshen ko mu rage irin waɗannan matsaloli na gurɓacewa da lalacewar tarbiyya na matasa mazansu da matansu. Akwai wani babban malami da ya rubuta littafi mai suna Tarbiyatul Aulad fi Daw'il Kitabu was Sunna, wato tarbiyyan yara ta mahangar Alƙur'ani ko da hasken Alƙur'ani da kuma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda babban malami Sheikh Salih Fauzan Fauzan ya yi wa littafin muƙaddima. Littafi ne wanda yake da shafi 48. Malamin ya karkasa wato abin da wannan littafi ya ƙunsa. Na farko ya yi magana akan cewa su kansu ‘ya'ya ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah, kuma kyauta ce daga cikin kyautan da Allah yake ba wa mutane. Ƙarƙashin wannan wato ya kawo abubuwa guda uku. Sannan ya yi magana akan addu'a annabawa da nagartattun bayi wajen neman zuriya ta ƙwarai, wanda a ciki ya kawo addu'a Annabi Zakariya da Annabi Ibrahim da kuma addu'ar salihan bayi. Sannan ya kawo fa'idodin da za a samu idan mutum ya samu ɗa na gari, kamar wajabcin tarbiyya da kuma ita kanta shiriya da ake nema wa mutum kala biyu ce. Sannan ya kawo wasu abubuwa guda 16 waɗanda mutum zai yi don samun ɗa na gari, wanda a cikinsu akwai kai kanka ka gyara kanka tukunna, domin ɗan nan daga jikinka zai fito. Ko ba yadda za a yi lalatacciyar gona ko lalatacciyar ƙasa ko lalataccen iri ya bayar da iri mai kyau. So da haka kai kanka tukunna kai ƙoƙarin gyara kanka, domin ɗanka juzu'inka ne, jikinka ne, yankinka ne, tsatsanka ne. Saboda haka in kai kanka gurɓatacce ne, to kaga kenan gurɓatacce zai iya fitowa daga cikin zuriyarka. Sannan kuma ya magana ta biyu, magana akan samun uwa ta ƙwarai, wanda kuma uwa ɗin nan ita ma juzu'i ce ta ɗa. Idan mutum ya saka son rai ko son zuciya, ko bai tsaya ya tantance irin matar da ya kamata ya aura ba, ya bi son zuciyarsa, ya bi haske, Ya bi ƙyalƙyali, ya bi makeup, ya bi siffofi waɗanda suke na zahiri waɗanda ake ta yi da sauransu da Photoshop, aka yaudare shi, aka ɗora shi akan wannan, bai tsaya ya tantance iyayenta, ya tantance tarbiyyarta, ya tantance addininta, ya tantance kyanta ma na asali ne ko ba na asali ba ne. Sannan me kyau ga mace? Kyan hali ya fi kyan halitta ko kyan halitta ya fi kyan hali? Idan mace tana da kyan hali ba ta da kyan halitta, ko tana da kyan halitta ba ta da kyan hali, wace ya kamata a fifita? Mai kyan hali ta fi mai kyan halitta ko mai kyan halitta ta fi mai kyan hali? Shin me aka fi so ga mace? Kyan hali da kyan halitta. Idan kyan hali da kyan halitta bai haɗu ba, ga mai kyan hali ba ta da kyan halitta a zahiri, ga mai kyan halitta ba ta da kyan hali a zahiri, wacce ya kamata mutum ya fifita? Sannan kuma ya magana akan ambaton Allah a lokacin mu'amalar sunna aure, wanda wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta shine abu na uku, wanda shi ma na da alaƙa da samun ‘'ya'ya na gari. Sannan ya magana akan tausasa ma yara ko kuma uwa lokacin da take da ciki, da kuma addu'o'i da irin abubuwan da ya kamata ta dinga ci da addu'o'in da ya kamata ta dinga yi a lokacin da take da ciki domin samun ɗa na gari. Sannan ya magana akan falalar tarbiyyar ‘'ya'ya mata da irin ladan da ake samu idan Allah ya ba mutum ‘ya mace. Sannan na shida ya magana akan kiran sallah, wanda akwai maganganun malamai akan ingancin hadisin kiran sallah da na iƙama. Shin dukansu ne ba su inganta ba, ko dukansu ne sun inganta, ko na kiran sallah ne inganta, na iƙama bai inganta ba? Ya kawo maganan Imamun Nawawi da maganan wato Ibnu Qayyim Jauziya akan mahimmancin a karanta ma yaro kalmar shahada a kunnensa ya fara jinta, ko da kuwa waɗannan hadisai a zahiri wasu malamai ba su inganta su ba. Sannan ya magana akan tahaniki da ake ma yaro, wanda ake tauna dabino a sa masa a baki, ko ruɗab, ko kuma a sa masa zuma, ko kuma wani abu mai zaƙi, alewa, a yi masa tahaniki da shi. Sannan ya magana akan aƙiƙa, yadda ake yanka rago ga namiji ko ga mace, da kuma shi kansa falalan aƙiƙa da tasirinta wajen tarbiyyar yaro. Sannan ya magana akan shayarwa, yadda za a shayar da yaro da lokutan shayarwa da amfanin shayarwa da tasirinta da neman shawaran ƙwararru akan lokutan da ya kamata a dinga ba da nono da kuma yadda ya kamata yaro ya sha nono da abin da za a haɗa masa da shi lokacin da ya fara barin nono da yadda ake yaye shi mataki-mataki. Sannan ya magana akan tasirin addu'a na uwa, yadda uwa za ta wa ‘ya'yanta addu'a da yadda uba zai wa ‘ya'yansa addu'a, ko kyakkyawa ko mummuna, da tasirin wannan addu'a ɗin akan yaro bayan ya girma. Sannan ya magana akan laƙana ma yaro kalmar shahada ya tashi da ita. An ruwaito cewa Ummu Sulaimin tana laƙana ma Anas ɗan Malik kalmar shahada, ta ce, "Yaro, zo ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ya saba da wannan, ya saba da karatun Alƙur'ani da sauransu. Sannan kuma koya ma yaro ɗabi'o'i masu kyau kamar gaskiya, kamar amana, kamar alƙawari, kamar tausayi, kamar kyauta, kamar girmama na gaba da tausayawa na ƙasa. Duk waɗannan abubuwa za mu ji su yadda iyayenmu suka yi ƙoƙari wajen koya mana waɗannan abubuwa, da za ka ga wanka ma ba ka iya kiran sunansa sai ka haɗa da yaya wane ko yaya wane ko yaya wane, inna wance, anti wance da sauransu. Yana magana akan tsarkake gida daga abubuwan da suke na shagala da na gafala da na rafkana, abubuwan kaɗe-kaɗe da raye-raye da abubuwa na gumaka da abubuwan da suke kawo rashin albarka a cikin gida. Da waɗannan abubuwan a kwashe su, a nisanta su, a tsarkake su, saboda yaro ya tashi baya ganin wani abu da yake da muni har ya saba masa a zuciya. Sannan kuma ya magana akan wato yi ma gida garkuwa ta hanyar karanta Alƙur'ani da azkar da yin sallah a cikinsa. Waɗannan abubuwa suna wa gida tasiri. A ce gida akwai lokuta da ake karanta Ƙur'ani ake sauraron sa, da kuma azkaru sabahi wal masa, da azkar na shiga ban ɗaki da fitowa, da na cin abinci, da na kwanciya, da na tashi, da tasirin waɗannan azkar akan mai gida da 'ya'yan gida da uwar gida, da kuma yin sallah ta nafila a cikin gida. Sannan kuma ya magana akan matakan da yaro in ya kai shekara 7 zuwa shekara 14 me ya kamata a koya masa. A nan ne ya magana akan abubuwa guda shida da ya kamata a gina yaro a kai lokacin da ya kai shekara daga 7 zuwa 14. Na farko, sallah. Sallah, a dinga zuwa da yaro masallaci ana yin sallah. Yana ganin sallah, yana ganin tasirin sallah, yana ganin amfanin sallah, kuma ana nuna masa falalar yin sallah da kuma irin yadda sallah take mai da mutum mai daraja, mai ƙima tsakaninsa da Allah da tsakaninsa da mutane da tsakaninsa da rayuwarsa. Sannan kuma a sa shi a makarantar Alƙur'ani. Ya faɗi mahimmancin tasirin hadda a wannan shekarun, shekara 7 zuwa 14, lokacin da ƙwaƙwalwar mutum ta buɗe, in zai yi hadda, in zai karatu, to a wannan lokacin ya kamata a mai da hankali, ka ai wasa, ka ai sakaci, a tabbata cewa karatu ya shige shi sosai. In Allah ya bashi yana da falala ya haddace Ƙur'ani ko ya laushi a ciki da sauransu. Sannan na uku shine tarbiyya akan ɗa'a ga Allah da manzansa.
A nuna masa wannan abu in ka yi shi Allah zai so ka, manzo Allah zai so ka. In kai wannan abun Allah baya son wannan. A nuna masa, a gina masa ƙaunar Allah da ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙaunar sahabbai da ƙaunar Ahlul Baiti da ƙaunar abubuwan da suke da ƙauna. Sannan a nuna masa mahimmancin girmama da ƙaunar malamai da kuma shugabanni na gari. A nuna masa yadda zai girmama malamai da kuma zai girmama wato shugabanni na gari, wanda wannan tarbiyyar da akwai ta sosai, ana girmama malamai, ana girmama shugabanni. Daga baya ne abubuwa suka taɓarɓare. Sannan akwai zaɓin makaranta, a wace makaranta ya kamata ka sa ɗanka ma, sai ka duba makarantar. Yanzu ba tazwiki ake dubawa wace ta fenti ko tafi uniform ko tafi talla ko tafi iya kaza ba. A'a, abin da kake so shi zaka fara duba, me kake so ɗanka ya samu. Saboda haka ka fara duba rayuwar malaman, ka duba yadda aka asasa makarantar da wanda suka asasa ta da su kansu yadda suke da sauransu. To kaga wannan shi zai baka kasancewa yes, kana neman makoma akan ɗanka in ka sa shi a wannan makaranta. Amma tun yanzu makarantu sun zama hanyar talla, wasu mai da ta hanyar neman kuɗi. To saboda haka zaka ga cewa ana tazwiƙin su, ana kwallace su, ana ƙayatar da su, waɗanda kuma abin da ake buƙatar mafi yawa ba a samu. To mutum ya zaɓa ɗansa makaranta mai nutsuwa, mai malamai masu tarbiyya da shugabanni masu kulawa da kuma irin aƙidar da su kansu malaman da masu asasa makarantar suke da ita, domin irin wannan abin kake fata ɗanka ya zama. Sannan kuma zaɓin abokai, zaɓa ma yaro abokai. A wannan lokacin ne yaro zaka ga baya sha'awar zama shi kaɗai, yana son yayi abokai. To a lokacin ne zaka ga wani irin aboki ko ɗan gidan waye ya kamata su yi alaƙa da ɗanka, sannan kuma ya ya kamata ka tafi da shi. To wannan shine abin da shi wannan littafi mai shafi gaba ɗaya 48 ya ƙunsa. Kuma kamar yadda na faɗa, littafin sunansa Tarbiyatul Aulad fi Daw'il Kitabi was Sunna, wanda a Sheikh Abdulsalam bin Abdullahi Sulaimani shine ya rubuta wannan littafi. Sannan kuma Fadilatu Sheikh Saleh Fauzan Fauzan, udu hay'ati kibarul ulama wal lajnati da'ima, wani babban malami ne a ƙasar Saudiya wanda shi wato memba ne a majalisar ƙoli ta manyan malaman ƙasar Saudiya da kuma wato lajana wacce take duba fatawoyi. Kamar yadda muke ta fata Allah ya kai mu wani mataki a ƙasar nan ya zama muna da allajanatu da'ima. Akwai lajana ta manyan malamai masu ilimi, gogaggu, masu hankali, masu basira, masu hikima, masu zurfin ilimi, masu sanin za addini da kansu da zamani da auna maslaha, waɗanda suka cika waɗannan sharuɗa, a kafa musu hay'atu kibarul ulama, wato majalisar ƙoli ta manyan malaman ƙasa, wanda aikinsu su dinga duba abubuwa, suna duba abin da ya dace a yi masa fatawa ko halacci ko haramci ko dacewa ko rashin dacewa. Ko malamai zama masu cin gashin kansu, masu wadataccen zuci, masu tsoron Allah, masu ilimi, masu zurfin tunani, waɗanda kuma suke sun tsaya da ƙafarsu, ba waɗanda suka dogara da wasu ba, balle a ce ko za a iya juya su ko za a canza musu tunani. To sannan a wannan littafi ɗab'ar ula an buga ta a shekara ta 2010 aka buga wannan littafi, wanda kuma an buga shi ne a Madinatu Nasr, Alƙahira, Jamhuriyar Misra Al'arabiya. A nan aka buga wannan littafi, kuma wato kamfanin da ya buga shi ne Darul Athariya, Darul Athariya lin Nashr wa Tawzi. Su ne suka wato yaɗa wannan littafi, wanda na ce gaba ɗaya shafinsa 48, wanda ya kamata wannan littafi a fassara shi zuwa Hausa, zuwa Larabci, a kai zuwa Turanci, zuwa sauran yarurruka, sannan kuma a karanta shi a audio saboda sakafan mutanenmu ta saurare tafi yadda za su bibi wannan littafi, mutum ya ga yadda zai gyara tarbiyyar 'ya'yansa. Kuma a cikin muƙaddimar da shi malam yayi, wato Saleh Fauzan Fauzan, udu hay'ati kibarul ulama, yana cewa na karanta wannan littafi da wanda Sheikh Abdulsalam bin Abdullahi Suleimani ya rubuta mai taken Tarbiyatul Aulad fi Daw'il Kitabu was Sunna. Na samu littafi ne mai amfani ko mai mahimmanci akan maudu'in da aka rubuta shi, ko malamin ya ba da ƙoƙari ya kuma ba da fa'ida. Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya amfanar da mutane da wannan littafi nasa. Salatin Allah da sallama su tabbata bisa ga annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa. Sannan shi ko malamin ya yi muƙaddima a ciki, ya nuna wato Allah ya yi mana ni'ima mai girma. Daga cikin manya-manyan ni'imomin da Allah ya mana akwai 'ya'ya na gari, kuma da wanda kuma shi uba zai amfana idan ya samu ɗa na gari. Sai ka wani hadisin nan na Abu Huraira da yake cewa idan ɗan adam ya mutu, Ayyukansa sun dakata sai guda uku. Guda uku ne za su ci gaba da binsa. Daga cikin ukun nan akwai ɗa na gari yana masa addu'a. Ashe in ka gina ɗa na gari, ko bayan mutuwarka za ka mori nagartar ɗanka. Wahalar da ka sha da kashe masa kuɗi wajen kula da shi da tarbiyyarsa da iliminsa da cinsa da shansa, duk gabaki ɗaya zai biya ka idan ya ce Allah ya maka gafara, rabbir hamhuma kama rabbayani a sagira. To sannan kuma ya fara da cewa ita su ‘ya'ya ni'ima ne daga gurin Allah zuwa ga iyaye. Sai kafa hujja da aya ta 49 zuwa aya ta 50 a cikin suratul Shura, wanda Allah ta'ala ciki cewa lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da mulkin ƙasa na Allah ne, ya khluqu ma yasha'u, Allah yana halittar abin da ya ga dama, ya habu liman yasha'u inathan, Allah ya tashi ba wani ɗa sai ya bashi ɗa mace, wa yahabu liman yasha'u dhukur, in Allah ta'ala tashi ba wani sai ya bashi ‘ya'ya maza, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa, ko Allah ya gauraya masa ya cuɗanya masa tsakanin ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma Allah ya sa shi bakarare baya haihuwa, ko mace ce ko namiji. Wani kaga namijin ne baya haihuwa, wani kaga mace ce ba ta haihuwa, wani dukansu ba sa haihuwa. Sai kaga mace in ta yi wani aure sai kaga ta haihu, wani kuma in ya auro ta sai kaga ya haihu. Shi sa aka daɗe ba a haihu ba ake son a je asibiti a duba a ga waye ke da matsalar, macen ce take da matsala ko namijin ne. In macen ce take da matsala, to ba sai ka sake ta ba, sai ka auro wata in kana buƙata, ita kuma wannan ta ci gaba, ku ci gaba da riƙe amana da ita, sai kuma a ci gaba da wannan. To shine ma Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa yake cewa, Al-Muharrarul Wajiz, yake cewa Allah ta'ala ya fara a wannan aya da maganar ‘ya'ya mata saboda girmama mata. Sai ce ya habu liman yasha'u inatha, Allah yana bawa, sai kira shi hiba, kyauta. Allah yana bawa wanda ya ga dama ‘ya'ya mata. Sai ce saboda yasa aka fara da ‘ya'ya mata, saboda a duba, a tsaya, a kula da su, a kuma kyautata musu. Shine Wasilatu bin Asqa yake cewa yana daga cikin albarkan mace ya zama ta fara haihuwa ‘ya mace kafin ta haifi ɗa namiji, ya zama babban ‘yarta ‘ya mace ce. In kika samu babbar ‘ya mace, to kin samu ƙawa, kin samu abokiya, kin samu abokiyar tafiya. Da ita za ta zama ƙawarki, abokiyarki, abokiyar kulawarki, komai na rayuwa tare za ku dinga. Shi ko namiji da yayi wayo shikenan an salame shi, kafin ki gan shi ma sai kin ta neman sa. Ita ko ya mace, kun da kin haifi ya mace ta zama ita ce babbar yarki, to kin samu abokiyar hira, abokiyar shawara, abokiyar shiga ɗaka ai kuka, abokiyar ajiya, komai ta zame miki abokiya har ƙarshen rayuwarki ko har ƙarshen rayuwarta. Kuma duk 'ya'yan da za su biyo bayanta za ta mai da su kamar 'ya'yanta. Shi yasa ake cewa babbar ya uwa, babbar ya uwa. To shine shi yana cewa daga cikin Allah ya ba mace ya mace ta fara haihuwa ya mace kafin ta haifi namiji. Yace domin Allah a wannan aya ya fara nema da 'ya'ya mata, yana da cikin albarkar mace. Kuma sai Ishaq bin Bashir yake cewa wannan aya ta sauka ne tana bayani akan annabawa, amma sai ta shafi kuma kowa da kowa. Zaka iya faɗowa a ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda huɗu. Na farko, Annabi Lut, da Allah ya ce ya habu liman yasha'u inatha, Allah yana ba wa wani wanda ya ga dama ‘ya'ya mata. Ai Annabi Lutu gaba ɗaya ‘ya'yansa mata ne. Yace ha'ula'i banati, kaga banati ya ce ‘ya'yana mata. Wasu sun ce yana nufin ‘ya'yan garin mata, wasu na nufin a'a, ‘ya'yansa shi da ya haifa mata yake nufi. Akwai ihtimali biyu. To amma dai na farkon shine ha'ula'i banati da ya faɗa shine wato ‘ya'yansa mata. Sannan kuma akwai wanda Allah ya bashi ‘ya'ya maza. Alhamdulillah zai habali alal kibari Isma'ila wa Ishaq. Annabi Ibrahim ‘ya'yansa maza ne gaba ɗaya. So haka shi sai zama shine misali na wa yahabu liman yasha'u dhukur. Annabi Ibrahim ‘ya'ya maza aka yi haifa. A cikin tarihi tabbatacce ingantacce, a cikin ‘ya'yan Annabi Ibrahim babu mace. To sai kuma wanda Allah kuma ya zawajuhum dhukranan wa inasa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya bashi ‘ya'ya guda bakwai, mata guda huɗu, maza guda uku. Kaga shi Allah ya gauraya masa tsakanin ‘ya'ya mata da ‘ya'ya maza. To haka nan kuma akwai waɗanda su ko ba su ma yi aure sun haihu ba, kamar Yahaya da Zakariya. Annabawan Allah ne masu daraja, amma ba wanda zai ce shi ɗan Annabi Isa ne ko shi ɗan Annabi wato Yahaya ne. Annabi Yahaya, Yahaya bin Zakariya da kuma Yahaya bin Zakariya ko da kuma Annabi Isa ɗan Maryam. To sannan sai ya magana akan cewa su ‘ya'ya za su iya zama fitina. Idan Allah ya baka ‘ya'ya baka tsaya ka kula da su ba, baka tsaya ka musu tarbiyya ba, baka tsaya ka soyayyarsu da ƙaunarsu da tausayinsu da yi musu shagwaba Da goya musu baya akan kurakurai ya ɗau hankalinka, to za ka iya wato faɗawa cikin hatsari da Allah ta'ala faɗa Suratul Kahfi aya ta 46, almalu wal banuna zinatul hayatid duniya. Allah ta'ala ya ce da dukiya da ‘ya'ya ƙawa ne na duniya. Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Amma wanzazzun ayyuka na ƙwarai su ne suka fi alheri a wajen Allah mahaliccinka a wajen samun lada da kuma alheri wajen wato amala. To haka nan kuma a cikin Suratu Ali Imran nan ma aya ta 14 ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina. An ƙawata wa mutane so na sha'awa na daga mata da kuma ‘ya'ya. To haka nan kuma ‘ya'ya su iya zama fitina, kamar yadda Allah ta'ala cikin Suratut Taghabun aya ta 15 ya ce innama amwalukum wa auladukum fitnatun wallahu indahu ajarun azimun. Yace kadai dukiyoyinku da ‘ya'yanku jarabawa ne, kuma lada mai girma ya tabbata a gurin Allah subhanahu wata'ala. Haka nan wanda hadisi ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana yin huɗuba, sai ga Hassan da Husaini sun gabato suna tafiya, suna tuntuɓe, suna sanye da jajayen riguna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sako daga kan mumbari yana cewa sadaqallah, Allah ya gaskiya da ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitina. Yace na ga waɗannan matasa guda biyu suna tafiya suna tuntuɓe, na kasa haƙuri har sai da na sako na ɗauke su saboda irin ƙauna da wato kaka yake nuna wa jikokinsa, wanda daga nan ne aka samo nuna ƙauna ga jikoki, wanda zaka ga abin kuma wata yake wuce gona da iri. Sannan wato ‘ya'yanka ya kamata ka sani in baka yi ɗau mataki na yi musu tarbiyya ba da gina su akan hali da ɗabi'u masu kyau ba, za su iya zama dalilin kaucewa ka gabarin tafarki. A cikin Suratul Munafiquna aya ta 9, Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da manzon Allah, kuka yi imani da musulunci, la tulhikum amwalukum, kada ku bari dukiyoyinku su shagaltar da ku, wala auladukum, kada ku bari ‘ya'yanku su shagaltar da ku an zikirillah, ga barin ambaton Allah. Wa man yafa'al zalika, wanda i bari dukiyarsa ta shagaltar da shi ko ‘ya'yansa suka shagaltar da shi har ya yi watsi da addinin Allah. Ambaton Allah a nan ya shigar da duk abin da Allah ya sa ka na aƙida da ibada da mu'amala da akhlaq. Fa ulaika humul khasiruna, waɗannan su ne suka taɓe, taɓewar duniya da taɓewar lahira. Haka nan kuma Allah ta'ala a cikin Suratut Taghabun aya ta 14 yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Ya ku masu imani, haƙiƙa daga cikin matekunku da kuma cikin ‘ya'yanku wasu daga ciki maƙiya ne a gare ku, fadharuhum, ku yi hankali, ku yi taka tsantsan da su. Na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ‘ya'ya su ne abin tsoro, su ne kuma abin rowa. Wato mutum zai iya ya zama matsoraci saboda ‘ya'yansa kuma ya zama mai rowa saboda ‘ya'yansa. Ya zama matsoraci saboda ‘ya'yansa, ba zai fita ya taimaki addinin Allah da ransa ba, yana ga an kashe shi ‘ya'yansa za su zama marayu. Sannan ba zai yi ba da dukiya ya sadaka ba, yana ga in ya ba da sadaka ba zai ba wa ‘ya'yansa gado ba. Zaka sai kaga wani ya ƙi kyautata wa kowa, yana wa ‘ya'yansa ajiya ne. Ya ƙi taimaka danginsa da ‘yan uwansa da abokansa da masoyansa da na kusa da shi, in an magana ce yana yi wa ‘ya'yansa wato tanadi ne da ajiya. To wannan ya ce ‘ya'yanku sukan sa muku tsoro kuma sukan sa muku wato abin nan. Sannan ya faɗi addu'o'i da nagartattun bayi suke yi ma ‘ya'yansu, wadda daga ciki akwai cikin Surat Ali Imran aya ta 20 ta 38 ya ce hunalika da a Zakariya rabbahu. A wancananka Zakariya ya kira Allah mahaliccinsa, aka jingina wato rububiyar zuwa gare shi. Ƙala ya ce rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Wannan addu'a tana da muhimmanci, zurriyatan tayyiba, zurriyatan tayyiba. Allah ka bani daga gare ka zurriya wacce take tsaftatacciya. Tayyiba a nan shi yasa ake cewa Allah ya ɗayyiba, ba shi yana cewa Allah ya ɗayyiba, ya tsayyiba, ya ɗayyiba. Shi ne ma'anan ya zama yaro ya zama mai nagarta, mai hali nagari, mai tarbiyya, mai mutunci, mai addini. Innaka sami'ud du'a, ce kai mai amsa addu'a ne, domin sami'u ana yana nufin mai amsawa. Sannan wato Allah ta'ala cikin Suratul Furqan ya kawo mana nagartattun bayi a aya ta 74 suna addu'a suna cewa wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina.
Ya Allah, ka ba mu daga matekunmu da kuma zuriyanmu ƙurrata a ayunin, abin da zai sanyaya mana idanuwa, abin da ba zai dinga saka kuka, yana saka baƙin ciki, yana saka damuwa ba. Waj'alna lil muttaqina imaman, kuma ka sanya mu jagaba, jagoro ga masu tsoron Allah. Sannan fa'idar samun ɗa na gari daga ciki akwai idan mutum ya mutu aikinsa gaba ɗaya ya dakata, sai dai sadaka mai gudana, ka gina masallaci ko makaranta ko cibiyar koyar da sana'o'i ko ɗakin karatu, ko ka ɗauki nauyin wasu kai ilimi, ko ilimi da ake amfanuwa da shi ta hanyar ka, mutane suna amfanuwa da iliminka, ko kuma ɗa na gari da yake maka addu'a, wannan duka za ka amfana da shi. Haka kuma yake cewa haƙiƙa mutum akan ɗaga aljanna darajarsa a cikin aljanna. In ya shiga aljanna kuma sai ya ga kullum ana zuwa ana masa promotion a cikin aljanna, ana masa promotion. Sai ya tambaya, me ya jawo ake min promotion a gidan aljanna? Sai a ce saboda ɗanka yana maka istighfari, ɗanka yana maka addu'a. Wato in muka wa ‘ya'yanmu tarbiyya, muka koya musu addini, muka koya musu tarbiyya, ‘ya'yan nan duk sanda suka yi abin kirki za a ce Allah ya ji kan iyayenku. Za su yi abin alheri a ce Allah ya saka wa iyayenku. Za su yi abin kirki a ce kai amma dai iyayenku suna nan da rai, eh sun rasu, to Allah ya ji kansu. Shi ma ya buɗe baki ya ce Allah ya ji kansu, yayi abin da za a ce Allah ya ji kansu. Kawai uba sai dai ya ga in a cikin laifi yake a lahira sai ya ga ana ta rage masa laifin, saboda wannan ajiya da ya a duniya na 'ya'yansa da suke ma addu'a suna jawo ana kankare masa laifi. Wata ran sai ya ga ba laifin gaba ɗaya. Wani kuma a cikin aljanna yake sai ya ga kullum ana zuwa ana cewa ana canza masa gida, ana canza masa gida, ana masa promotion a cikin aljanna. Sai ya ce wai ni na ba ma na gama aiki na a duniya ba ne, na zo lahira kuma ya na ga kullum ana ƙara min daraja. Sai a ce bistighfari waladika laka, bistighfari waladika laka, ɗanka ne yake maka addu'a, yake maka istighfari, shine kake ganin wannan daraja taka tana ƙaruwa. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana duk yadda zaka yi dai, ya ce guda bakwai ladansu yana gudana ga bawa ko bayan mutuwarsa ne a cikin kabarinsa. In dai kai abu ɗayan bakwai, ka bi abu ɗayan bakwai a duniya, to za a ci gaba da baka lada. Da haka kowa ya kasa kunne ya ji ɗaya daga cikin bakwan nan, wato wanne ka yi ko wanne kake shirin yi. In ma da hali a ce duka bakwan nan ka ba su kafin ka mutu, ko ɗaya daga cikin bakwan nan, ko biyu daga cikin bakwan nan, ko uku daga cikin bakwai, ko huɗu daga cikin bakwai, ko biyar daga cikin bakwai, ko shida daga cikin bakwai, ko bakwai ɗin gaba ɗaya. Amma kada ka tafi lahira a ce baka kafa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda bakwai ba, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce bayan mutuwarka ko bayan rasuwarka ko bayan cikawarka, waɗannan abubuwa guda bakwai za a aje mala'ika yana rubuta maka lada. Man allama ilman, na farko duk wanda ya koyar da ilimi. Kaga aka ce ilimi, ilimin addini shine farko wanda zai san Allah, ilimin sana'a, domin Imamu Shafi'i yana cewa ilimi biyu ne, ilmu dini da ilmul hayati, ilmu lahirati da ilmu duniya. Ilimin da zai cece ka a gaban Allah da kuma ilimin da zai cece ka a duniya. Ka san sana'o'i, ka san sarrafa sana'o'i da yadda za ka mori duniyar, kuma ka san yadda za ka mori lahira. Saboda haka ilimi mai amfani kenan, ba dole sai ilimin addini ba, a'a, ilimin sana'a, aikin yi da a koya wa mutum yadda zai je samu abincin da zai ci halal, ai shi ma yana cikin addini. Duk waɗannan, mutum ya zama likita yana taimakon jama'a, ya zama injiniya, ya zama lauya mai kare gaskiya, mai ceto waɗanda aka zalunta, ya je ya kafa ƙungiyar kare 'yancin waɗanda aka zalunta da waɗanda ba su da gata da waɗanda ake shiga haƙƙinsu. To duk waɗannan suna nan. Sai ya ce au ajara naharan, ko kuma ya je ya haƙa, ya wato yi ruwa, ya jawo ruwa. Wannan kaga mutum zai iya jawo ruwa daga wani guri zuwa wani guri, ba rijiya ba ne, jawo shi aka yana wani guri sai aka yi masa hanya ya shigo. Irin aikin da gwamnati take yi, irin wanda za a je a haɗa kogi, a sa alimin a tace ruwan, a tura shi cikin famfo yana shigowa. To sai ya zama a cikin gonakin jama'a inda suke noma ko inda suke lambu ko kuma inda suke rayuwa, gurin ba danshi ko ba ruwa, ka je ka jawo teku ya kawo musu ruwa gurin. To wannan abin in ka yi shi, kana cikin waɗanda za a dinga rubuta musu lada matuƙar wannan abin yana nan. Ko ya toshe, wani ya zo ya sake haƙawa ko ya sake jaddadawa, waladanka da yana nan. Aw hafara bi'iran, ko kuma ka zo inda babu ruwa ka haƙa rijiya. Bambancin tsakanin ajara na haran, wannan kogin dama akwai shi, zuwa kai ka jawo shi ruwa yake zuwa inda jama'a suke. Wancan kuma ruwan yana ƙasa, rijiya ka zo ka haƙa. To waɗannan abubuwan guda uku, da koyar da ilimi, da haƙa rijiya, da jawo ruwa, zuwa ga inda babu shi. To wannan abun yana cin abin da za a rubuta maka. Na huɗu, au garasa nakhalan, ko kuma ka je ka dasa dabino. A ce ka dasa dabino, saboda abin da yasa aka ce dabino ba wai iya dabino ba, ana nufin dabino shi ‘ya'yan ana morar ‘ya'yan, tunda shi bai fiye inuwa sosai ba, an fi morar ‘ya'yan. Inuwar tana ci, an ke cewa kamar inuwar giginya tana gidanka, inuwar tana gidan wani. To saboda haka duk wani ɗan itace kenan mai amfani. Ashe wannan farin ciki ne da albishir da goyon baya da ƙarfafa gwiwa da kwaɗaitarwa akan ƙungiyoyin da suke ta dashen bishiyoyi. Na ji an ce wata ƙungiya za ta dasa bishiya miliyan 1 a Najeriya. Kai, wannan za ku samu lada. Bishiya miliyan 1 nan, aƙalla a samu 500,000 ta tsaya. Za a samu ɗan itace, in mai ɗan itace ne, za a samu bishiya, za a samu iska, za a samu wato tare sahara da hamada, sannan kuma za a samu itace, tsuntsaye za su ci, mutane za su ci, wato sannan za a samu iska mai daɗi a gari idan akwai bishiyoyi. Saboda haka wannan ƙungiya kuma kuna cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi kwaɗaitar cewa a dasa bishiyoyi. Kuma yanzu kowa ma ya ƙoƙari ya ga cewa kafin ka mutu aƙalla ka dasa bishiya 100, ka dinga bata ruwa har ta tsaya. A ce wannan bishiyar kai ka dasa ta da hannunka kuma kai kake ɗaukar nauyinta. Sai ya ce au bana masjidan, na biyar, ko kuma a ce mutum ya gina masallaci inda ake sallah da inda ake karatu, domin sallah sai da ilimi. Shi yasa kaga an ce islamiyya da masallaci, saboda an ɗauka masallaci da an yi sallah rufe shi ake yi, bayan kuma masallaci makaranta ne a lokacin da ba a sallah, kuma lokacin sallah a rufe littafi a yi sallah, in an gama sallah a ci gaba da karatu. So masallaci nan ne kaɗai za ga mafi yawan muke rufe masallaci da wasu ƙasashe da suke da makarantu, amma nan ne wajen ba da darasi, nan ne wajen ilimi, nan ne wajen karatu, nan ne wajen ɗaurin aure, nan ne wajen yin mitin, nan ne wajen tattauna duk wata harka ta alheri. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al zalika ibtiga mardati Allah fa sawfa nu'ti ajran azim. Aw waratha mushafan, ko kuma ya gadar da alqur'ani. Wannan zaka ga har yanzu al'alla iyayenmu sai su sai alqur'ani su ce mu kai masallaci ko mu kai makaranta, su fanso alqur'ani su ce a kai makaranta. Wannan abin ashe tun da ne. Shi yasa kaga ƙasar Saudiya ba za ta gushe ba cikin alheri, ba za ta gushe ba, Allah yana taimakonta duk da kurakuran da shugabannin suke, amma aikin alherin da suke yi, wato sai ka ga ko kana kurakurai, idan kana yin wani aikin alheri mai girma, Allah sai ya ji kanka sakamakon wancan alheri, ya kankare maka wancan zunubin. Idan alhazai za miliyan 100 za su shiga Saudiya, kowa sai ya fito da alkur'ani kwafi ɗaya. In ku miliyan 100 ne za ku je umara, ku je aikin haji, idan ka zo bakin fita sai an baka alkur'ani, ga mai manya-manyan rubutu, ga mai ƙananan rubutu, wani ma uku zai karɓa, wani ma huɗu zai karɓa shi kaɗai, kuma kyauta. To ka duba daga da alkur'ani sai ga unguwa ƙur'ani ɗaya ake da shi ko a gida, sai za a sauka a je a aro shi. Amma yanzu kusan kowane musulmi a duniya yana da alkur'ani, kowane musulmi a duniya. Sannan suka zo suka yi software wanda ake sawa a cikin waya, wanda suka biya miliyoyin kuɗi aka zana wannan wato abin nan ɗin application ɗin, wanda wannan application yana nan na alkur'ani ne, ƙasar Saudiya ce ta ɗauki nauyi. Wanda in ka shiga wannan application na alkur'ani za ka ga abin mamaki a wannan application. Na farko dai akwai alkur'anin yadda yake a rubuce. Sannan akwai abu na biyu shine an saka ƙurra, mahaddatan alkur'ani da yawa da suka yi karatu suka yi sauka aka saka, wanda za ka iya taɓa aya kuma ka taɓa malamin da kake so ya karanta maka wannan aya, ci gaba da karanta. Sannan za ka yi research, kana neman wasu abubuwa da ka zo alkur'ani, kamar kana son ka san so nawa Annabi Ibrahim ya zo alkur'ani. Da ka je saman alkur'anin ka sa Ibrahim, to duk inda sunan Annabi Ibrahim yake a cikin alkur'anin nan wato zai kawo maka. Kaga yanzu nan na sa Ibrahim, gashi nan a hannuna yanzu ya nuna min cewa ga surorin da Ibrahim ya zo a cikin alkur'ani, yawansu guda kaza ne, kowace kuma ga ayata, ga inda wato bayanin ya zo, ga sakamakon kuma binciken da aka yi sau nawa ne, kuma ga aya, ga sunanta, ga rakaminta, ga shafin da take, ga kuma tafsirai nan. In kana son kuma ka taɓa, kana taɓa aya, kana ɗora hannunka akan aya, in ka taɓa aya ka danna, to shikenan zaka ga abubuwa fito maka kamar duniya. Kana buɗa zaka ga alkur'ani gashi nan da Larabci da Turanci da Hausa da yarurrukan duniya duk gashi nan. Sai ka taɓa wanda kake so ya fassara maka wannan alkur'anin, zaka gani da mai sound da kuma mai rubutu. Duk wannan an yi ne domin a sauƙaƙa mutane. To kun ga wannan aikin lada ne.
Wanda ƙasar Saudiya ta yi da sauran ƙasashe suka yi, wanda ya sauƙaƙa wa mutane samun Alƙur'ani da bincike akan Alƙur'ani da koyon Alƙur'ani da makamantansu. Har da wani ma da aka yi shi na koyon karatu ne, wanda kana karantawa yana dictating ɗin inda kai kuskure, yana gyara maka. Sannan kuma akwai au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mauti. Na bakwai shine ka bar ɗa na gari wanda zai daga hannu yana cewa Allah ya ji kan baba, Allah ya yafe wa baba, Allah ya wa baba sakamako mai kyau. To kun ga wannan abubuwa su ne ya kamata a kiyaye idan ana son a ci moriyar 'ya'yan da aka haifa. Sannan Malam ya kawo mana ayoyi guda biyu akan wajibcin tarbiyyar 'ya'ya. Aya ta farko, Suratul Tahrim, aya ta 6, da Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijaratu. Ya ku masu imani, ku kiyaye kanku, ku kiyaye iyalanku daga wuta, wanda ita wutar alhijaratu wan nasu, wato alhijaratu wa quduha wan nasu wa quduha, makamashinta shine mutane, makamashinta shine dutse, duwatsu, marmara ita take ci, ita ce ashanarta, kuma mutane su ne namansu shine take ci, ba ta da itace, shi mutum ɗin shine itacenta, ashana kuma shine duwatsu. Kaga wannan wuta ya kamata mu ji tsoronta, mu kiyaye Allah kai saka mu a wannan wutar. Sannan Suratu da aya ta 132 ya ce: wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ka umarci iyalanka ko ahalinka da yin sallah da kuma juriya akan sallah. Ba mu tambaye ka arziki muke azurta ka, kuma ƙarshe ya tabbata ga masu tsoron Allah. Sannan ka hadisin Abdullahi dan Umar wanda Bukhari da Muslim suka rawaito: dukkaninku masu kiwo ne, za a tambaye ku akan kiwon ku. Mai shugaba mai kiwo ne, za a tambaye shi akan kiwonsa. Mutum mai kiwo ne a iyalan gidansa, za a tambaye shi akan kiwonsa. Mace mai kiwo ne a cikin gidan mijinta, za a tambaye ta akan wannan kiwon. Sannan kuma mai hidima shi ma mai kiwo ne akan dukiyar mai gidansa, za a yi masa tambaya akai. Dukkaninku kai masu kiwo ne, kuma dukkaninku sai a muku tambaya akan kiwon da aka baku. Ya nuna mana shiriya, za ka iya ƙoƙarinka, wata rana yaro ya kangare. Kai iyayenka, ka ga uba ya tsaya wajen kula da yaro, sa shi a makaranta, yi masa addu'a, kula da shi, zama da shi, jansa a jiki, amma sai ka ga yaro ya kangare. To wannan abin ka yi iyayenka, tunda shiriya biyu ce dama. Akwai hidayatu tawfiq wal ilham, wanda a hannun Allah take. Innaka la tahdi man ahbabta, laysa alayka hudahu, man yahdillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Ka yi iyayenka, ka koya masa, ka kai shi makaranta, ka masa addu'a, ka lallashe shi, duk hanyoyin da ake bi na tarbiyya da malamai suka lissafa ɗin, ka yi iyayenka, amma yaro bai karɓa ba. To ka riga ka sauke nauyinka. Kaga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam annabin Allah ne, ya yi iyayensa akan ɗansa. Ƙarshe caye ma ya zo ya hau jirgi ya tsira, ya ce ba zai hau ba. Kaga saboda ba shi da rabo. Don haka akwai hidayatu dilalin wa irshadin wa bayanin, wanda ka bayyana wa mutum gaskiya, wanda shine aikin annabawa, innaka latahdi ila siratin mustaqim. Akwai kuma shiriyar tawfiqi da ilham da qabul, wato ai maka tawfiqi, ai maka ilhama, a baka dama ka karɓa. Wannan ba mai ita sai Allah. Da a ce raba ta ake a gidan wani, da wani ba zai samu ba, amma to yake wannan a hannun Allah take. Wannan shi yasa yake cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kuma yake cewa in alayka illa albalag laysa alayka hudahum. Sannan kuma akwai khutwa wadda ake bi wajen tarbiyyar yara wanda mun faɗa. Na farko, mutum ya gyara kansa, saboda ayan ku kiyaye kanku, ku kiyaye kanku da 'ya'yanku daga wuta, da kuma lazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Waɗanda suka yi imani kuma zuriyarsu suka bi su da imani, za mu riskar da su da zuriyar tasu, ko ba za mu tauye musu komai daga aikin da suka yi ba. Suratul Tur aya ta 21. Haka zaɓin uwa, mu cire son zuciya wajen neman aure da wajen zaɓin uwa, mu sa tsoron Allah, mu kiyaye. To wannan su ne kamar wato matakai na cikin gida da ya kamata a yi tun da farko in ana son a samu ɗa na gari. Tun da farkon farko fa, tun ba a yi nisa ba ake yin waɗannan matakai domin a kai ga samun ɗa na gari. Idan ku an riga an yi nisa, to insha Allah a shirinmu na gaba za mu yi bayani akan yaran da sun riga kuma sun taɓarɓare, wani mataki za a ɗauka. Iyaye suna ta kira mu, suna neman shawarwarinmu akan ya za su yi da 'ya'yansu da suke shaye-shaye, ko ba sa zuwa makaranta, ko ba sa son karatu, ko kuma ba sa jin magana, ya ya kamata su yi musu? Shin akwai wata makaranta ko wani gida da aka ware domin kula da tarbiyyar irin waɗannan? Ya za a yi da su? Ga kuma yanzu yadda dokokin duniya sun tsananta akan maganan taɓa 'ya'ya ko dukan 'ya'ya ko yi ma 'ya'ya, musamman dai a ƙasashen duniya abin ya yi tsanani, Ba a bari a taɓa yaro, ba a bari a taɓa yaro. Saboda haka waɗanda suke da shawarwari ko suke da wata mahanga ko Allah ya jarabce su da irin waɗannan yaran kangararru, suke son a ba su wata shawarwari akan matakan da ya kamata su ɗauka da hanyoyin da ya kamata a ɗauka domin kawo sauƙi da kuma kiyaye waɗanda ba su lalace ba kar su lalace. Domin yaran kashi uku ne. Akwai wanda yake kamar ya riga ya ɓaci. To wannan kaga matakan da za a ɗauka a kansa daban suke. Akwai kuma wanda la gyararre ne, ba a son ya ɓaci ne shi kuma. To shi ma akwai matakan da ake biya. In Allah ya baka gyararren ɗa, ya za a iya ci gaba da zama gyararre har ƙarshen rayuwarsa, kada ya lalace? Mene matakai za ka ɗauka idan kana da nutsatsen ɗa mai hankali gyararre kada ya lalace? Sannan kuma wane mataki za ka ɗauka in kana da lalataccen shi kuma ya gyaru? Sannan wane mataki za ka ɗauka kuma idan wato ɗanka ya fara lalacewa, ya fara lalacewa, wato ya zo tsaka-tsaki kenan, ka fara ganin alamun lalacewa tare da shi, to wane mataki za ka ɗauka kafin ya gama lalacewa gaba ɗaya? Wane mataki za ka ɗauka ka tsare wannan matakai kada a kai ga wannan yaro ya ainihin wato lalace? To wannan shine shawarwarin da wato malam ya bayar na wato zaɓin uwa ta gari da kuma dacewar wannan. Sannan kuma, assalamu alaikum. To idan Allah ya jarabci mutum da kangararren ɗa, ga matakan da zai ɗauka, domin kangarewa takan zo ne ta ɓangarorin ɗaya guda shida, ɗan ga hanyoyi guda shida. Akwai kangarewa da muke kiranta a alfasadul aqadi, wanda kishinsa shine albinawul aqadi. A ce ɗanka kaga alamar lalacewarsa ta fara ne ta ɓangaren addini, ya fara sako-sako da addini, baya son sallah, kuma ya fara watakila ma inkarin Allah, ko kuma ya shiga wata ƙungiya da take rushe tauhidi ko take rushe aƙida. To wannan lalacewa ita ce mafi hatsari, shine alfasadul aqadi. To kaga wannan akwai matakan da ake ɗauka kafin abin ya lalace gaba ɗaya. Sannan lalacewa ta biyu akwai alfasadul ibadi, shine yaro ya fara ƙin yin sallah, ko kuma duk wani abu na addini baya so a yi da shi, ya ƙi, baya so. Da an ce za a kai shi makaranta ya dinga ihu kenan, baya son a kai shi makaranta a koya masa addini, baya son jin ma abubuwan. To waɗannan su ma akwai hatsarin su, akwai hanyoyin da ake bi a maganin su. Akwai alfasadul akhlaqi, wanda kishinsa shine albinawul akhlaqi. Wannan kuma mai faɗa ne yaron, ko mai fushi ne, ko mai kai duka ne, ko mai mangari ne, ko mai ƙarya ne, ko mai fushi ne, ko mai sata ne, mai ɗauke-ɗauke ne, shine fasadul akhlaqi. Ɗanka yana da ɗauke-ɗauke, ko ina ka aje kuɗi sai ya sata, ko ya saci na mutane, ya kunyata ka a gaban jama'a, yi baƙi ya sace musu takalmi. Ko irin waɗannan abubuwa suna nan, wato na sace-sace da ɗabi'u na rashin kunya da sauransu. Wanda kwanan nan na zo bakin wani kotu, alkali ya fito min da wani yaro, ya ce, "Malam, gashi kai man nasiha." Uwarsa ce ta kawo shi, yana ƙoƙarin zai caka wa uwar wuƙa. Shine na kira shi na ce, "Yanzu kai wannan ka san wace ce? Wannan ita ce wacce ta ɗauki cikinka wata 9, tashi da kyar, zama da kyar. A cikinta ka girma, a cikinta aka busa maka rai, a cikinta aka gina halittarka, aka yi ma baki, aka yi maka hanci, aka yi maka huhu, aka yi maka saifa, aka yi maka koda, aka yi maka jijiyoyi, aka zuba maka jini, aka saka maka huhun da za ka yi numfashi, aka sa maka zuciya, aka sa maka komai. Allah ya kera ka ne a cikinta. Sannan ya busa masa rai kana cikinta. Ka daki can ɓarin, ka daki can ɓarin, ka daki can ɓarin, daga jikinta kake samun abin da za ka ci ka sha har ka zauna wata 9. Ƙafafuwanta na ciwo, wata tana son ta ji warin masai, wata na son ta ci ƙasa. Duk wannan kai ka wahalar da ita. Ta zo haihuwarka, ko ka mutu, ko ta mutu, ko ku mutu, ta haife ka da kyar. Bayan ta haife ka, ka fito da jini, aka wanke jinin, aka yanke maka cibiya. Sannan kuma Allah ya fito da mama a jikinta. Maman nan kake sha, maman nan ba ɗura mata aka yi ba, ba jaka ce a cikinta take ɗauke da maman nan ba, ba siyowa babanka ya aka ɗura ba, ba wani kamfani ne ya kawo aka zuba ba. Daga jikin jininta da yanayin halitta ta Allah yake fitar da wannan. Ka sha mata nono na wata 20 ko wata 24. Ka hana ta bacci, kai ta kuka, kai mata tumbuɗi, kai mata kashi, kai mata amai, kai mata gudawa. Ta ɗauke ka, ta kai ka asibiti, ta bi layi. A zo likita ya san ya rasa ma me yake damunka.
Ka zo ka yi rarrafe a gabanta, ka yi kashi a gabanta, ka yi kaza a gabanta, ta koya maka sa wando, ta koya maka magana, ta koya maka cin abinci. Ka girma yanzu ka miƙe, kuma har kake ganin za ka ɗauki wuƙa kai kan uwarka da shi. Na ce kai dai Allah wadaranka, kai dai baka kyauta ba. Na ce ai 'yan iskan da iyayensu suke tarewa, ko zai iskanci baya yi a gida, ko zai iskanci baya wa malamai, baya wa iyayensa, baya wa 'yan unguwansu, baya wa 'yan uwansa da danginsa. So yake ma wani in ya taɓa cikin danginsa sai dai ya mutu wajen kare danginsa. To yanzu wa zaka kare kenan a duniya? Me ma amfanin ka kai kana wa uwarka barazana wai saboda kana son ka cutar da yakka? Kuma yannan taka ta ce a hannunta ka girma bayan mutuwan babanka, yannan ta ita saka a makaranta, take maka ɗinki, take biya maka kuɗin abinci, ta kai ka aka koya maka sana'a. Sannan ya fara kuka, ya kwanta a gaban uwar yana neman ta yafe masa. Na ce to ke ya kike gani? Ta ce to ai malam, matsalar in ma na ce na yafe masa na ƙyale shi, gobe ma koma zai. Na ce a'a, kake fidda rai, ki ci gaba da addu'a, ki ci gaba da addu'a, ki ci gaba da sa rai cewa Allah zai shirye shi, Allah zai gyara miki shi, kuma Allah duk kake ga lalacewa ta yawa, shaye-shaye ne. Nace a je a gwada kwakwalwarsa a ga me yake sha, kuma ya za a ɗauki mataki a kansa. In ka dubi yaron abin tausayi, in ka dubi uwar abin tausayi, wataƙila ma shi ne babban ɗanta da shi suka dogara, babansa ya rasu, ya je ya koyo sana'a, ya samu aikin yi, ya zo ya kiyaye babarsa, ya kare babarsa, ya mutunta babarsa, ya kiyaye babarsa, ya goya babarsa, ya fitar da ita daga cikin tsanani. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Malam, ina wuni?
Wace ce?
Ina wuni, malam?
Lafiya lau, wace?
Maryam ce daga Gwandu.
Wace ce?
Maryam daga Gwandu, malam.
To Maryam, kina ji muna magana akan tarbiyyar yara. Kuma mun kasa yara kashi uku, akwai yaron da ya riga ya lalace, yanzu ana son ya za a ya gyaru ne.
Gaskiya malam,
Akwai kuma gyararre da yanzu shi kuma ana tunanin ya za a yi ba zai lalace ba. Sannan kuma akwai wanda yake shi kuma an fara ganin alamu na lalacewarsa, ya za a yi a kare shi ya zama ba zai lalace ba.
Haka malam. Gaskiya.
To yanzu idan mutum ya samu kansa a cikin irin wannan yanayi, ke wace shawara kike ba wa iyaye da suke da kangararrun 'ya'ya? Ya za su, wace hanya za su bi su ga sun gyara kangarewar tasu? Sannan waɗanda kuma suke da gyararrun 'ya'ya, su kuma ya za su yi su ci gaba da kula da gyaruwar tasu, kada su haɗu da wasu gurɓatattu su gurɓata su?
Malam,
Sannan ga hanyoyin gurɓatan nan sun yawa, ga wayoyi, ga abokai, ga shaye-shaye, ga abubuwa iri daban-daban.
gaskiya. Ga wayoyi su malam. Ga abokai
Wannan zamanin
Suna ɗaya daga cikin abubuwan da za su taimaka ma yara, malam, wurin ɓata tarbiyyar su.
Eh, suna da yawa.
Gaskiya suna da yawa, malam, amma dai mu dage da addu'a mu iyaye.
To addu'a ita ce matakin farko, Malama Maryamu. Mu yi ta addu'a kuma muna ta yi kuma muna ganin tasirinta.
Gaskiya ita ce mataki na farko, malam, da kuma sa ido sai mun kula sosai.
To sa idon kamar yaya? Yanzu kin ga yara suna tafiya makaranta, iyaye kuma sun tafi neman abinci.
Ba mutum baya gani, malam, ga wayan nan, wani yaro ma aron waya zai yi, wani kuma mashi zai ɗauka ya ɓoye ma.
To yanzu ke Malama Maryam, ke Malama Maryam, yanzu ke kina gida, babansa ya tafi neman abinci, ke kina nan za ki musu shara, ki musu wanke-wanke, ki dafa musu abinci, ki wanke musu kaya watakila ba mai wankewa, su kuma sun tafi waje.
Eh, ina gida. Gaskiya. Eh, haka na. Komi a yi musu, malam, gaskiya ne.
To ya za a yi, ya za a yi mu dinga sa idon nan?
Allah dai ya ba su lada.
Yanzu yara ba a so, yanzu yara sai kiga sun fara fushin ka ce daga ina kake, ina za ka, ina abokinka.
Ko malam, sun fi mu wayo.
Yadda iyayenmu sun fi mu wayo yanzu, yaro yanzu in ya taho da abin laifi, in ya taho da abin laifi sai ya aje a soro yadda ba za a gani ba.
Sun fi mu wayo, malam. Yara suna da wayo sosai, sun fi mu wayo.
In wayoyi ne, in ka ce ba ni wayarki in gani.
Gaskiya. Duk yadda aka ɓoye za su sun gano inda aka ɓoye, malam.
To yaran yanzu sun fi mu wayo. Yaro sai ya ta yin abu ma ba tare da ka sani ba, sai abu yayi nisa tukuna lokacin ya lalace sannan zaka gane wani abu.
Eh, yara sun fi mu sosai. Sannan za a ce a ɗauko an yi na gyara.
To in ka je ka ce wa ɗan maƙoci ina son raba shi da ɗana, ya ce ya ta faɗa cewa ka ce ɗansa ya lalace, wataƙila ma ku tafi kotu.
Shi ma kuma sai ya ga kamar an yi mishi haka.
In an zo an same ka a wasu mutane sun ga alamar ɗanka ya fara kangarewa, in sun zo sun kawo maka ƙara, ka ce an tsani ɗanka a unguwa, me yasa ba a ga ɗan wane ya lalace ba sai ɗanka?
Eh, gaskiya. Wallahi malam, haka na ake gaskiya.
Da za ki ga a unguwa mutum zai zo a wa ɗansa duka ya zo ya ƙara masa, amma yanzu ko aka taɓa masa ɗa, to ina ma ka ga ɗan balle ka taɓa shi, unguwarsu daban, makarantarsu daban, ga talauci.
Ƙwarai. Amma malam, akwai dai tarbiyya ta gari insha Allah, idan muka riƙe ta za mu samu taimako wannan ɓangare.
Yau wato in aka kula kamar da kika faɗa, addu'a da sa ido, aiki da addu'a.
Eh, gaskiya. Allah ya taimake mu, malam.
Wanda ba su yi ba, ga matakan da shari'a ta faɗa, kada mutum ya sa son zuciya wajen neman mata aure, kada ya sa son zuciya wajen bawa miji aure, a duba tarbiyya, a duba addini, a duba halaye, a duba sana'a, a duba asalin mutum.
Eh, gaskiya. Eh. Wayannan kuma yanzu, malam, suna da wuya a tsaya bincike.
To yanzu da ka zo da kuɗi ba a tambaya duk waɗannan abubuwan.
A ai za a samu na gari, malam.
Kuɗinka su ne iyayenka, su ne addininka, su ne halinka, su ne tarbiyyarka, su ne danginka, su ne asalinka.
Eh, ai za a ce na ƙwarai ne, shi kenan malam, soyayya ya zo.
Yawwa, da an ga kuɗi sai a ce ai da ka ce ai bincike sai a ce baƙin ciki yake mata ta samu miji na gari.
Mm. Haka nan, malam, suke nan ma garin mu an yi shi.
Ko ka fake ka abawa ne Ka a ba wani sai a ce
Wallahi yaro har lefe ya kai wani na zuwa malam, shi kenan kawai.
To saboda haka wasu lokutan kuma talauci na iyaye suna ga cewa ba su da halin da za su aurar, in mai hali ya zo zai sauƙaƙa musu wajen kashe kuɗi.
Aka ce da shi za a wancan an kwance. Shi kenan komi ya wuce.
To Allah ya taimaka. Ke dai shawarar ki shine a yi ta addu'a kuma a sa ido.
Gaskiya Allah ya saka maka da alheri malam, mun gode.
To mun gode Malama Maryamu. To kun ji Malama Maryamu daga ƙasar Kebbi State, yankin Gwandu. Ita shawararta shine mu yi ta addu'a, kada mu gaza sallolinmu biyar da tsakar dare da yammaci, azkar ɗinmu na safe da na yamma, mu dinga sa 'ya'yanmu a cikin addu'a, sannan ko mu sa musu ido idan sun yi a dinga yi ana gyarawa, kada kafin abu ya nisa ya zama jiki, a dinga yi. Sai kuma ta faɗi wani abu, ta ce to yaran wannan zamanin sun fi mu wayo, su da wayansu ake haihuwarsu nan, sun fi mu saurin koyo, zamanin nasu ne ba namu ba ne. Saboda haka yadda za ka tare abubuwan ma sai ka yi dabara sosai. Ga abubuwan nan da ake ganin suna da hatsarin kuma a cikinsu kuma rayuwar take. Wayoyin nan da ake cewa a yi hankali da waya, to a wayan nan ake karatu, in jarabawa ce a ce a waya, in result ne a ce a waya, in research aka ba yaro ko aka ba shi homework a ce ya duba a waya. To ya za ka yi? Wayan nan ita ce dai mai amfanin, ita ce mai cutarwar. Sai dai kawai ka ga ya za ka nuna ma ɗanka amfanin waya da yadda zai ci moriyarta da kuma cutarwa ta ɓangaren cutarwa yadda zai iya kiyayewa ba za ta cutar da shi ba. Wannan shawara ta Malama Maryam daga Gwandu, to wannan shawara ce mai kyau da ya kamata a ce iyaye su kula da ita. Sannan shi mala a cikin littafin ya yi magana akan wato ambaton Allah kamar yadda muka yi bayani, da yawan karatun Alkur'ani a gida. Ya kawo hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da ɗayan ku zai je ma iyalansa ya ce bismillah wa janibuna shaytana wa janibu shaytana ma razaqatana, in Allah ya kaddara aka samu ɗa a tsakanin su, cutan ba zai shaydan ba zai iya cutar da ɗan nan ba. To ya kawo abin da malamai suke nufi da cutan ba zai iya cutar da shi ba har abada a ruwayan Bukhari. Malamai suka ce me ake nufi da cuta a nan, wani irin me cutar? Wasu suka ce Allah ba zai ba wa shaiɗan nasara akan ɗan nan ba saboda albarkan nan ta sunan Allah da aka yi amfani da shi lokacin wato samunsa. Wasu suka ce a'a, shaiɗan ba zai zama yana ka da shi ba, irin ya samu da irin ciwon nan na farfadiya wanda shaiɗan zai dinga kayar da shi, ba zai samu wannan larurar ba. Wasu suka ce a shaiɗan ba zai cutar da shi ba a jikinsa, wato ba zai samu tawaya ta wani ɓangare a ce kuma shaiɗan ne ya jawo wannan tawayar ba. Ibn Daqiqul Idi yake cewa kuma zai iya yiwa ba zai cutar da shi a addininsa ba. Malam Dawud yake cewa abin da ake nufi ba zai cutar da shi ba, ba zai fitine shi ya fita daga addinin musulunci ya koma kafirci ba, amma ba ana nufin zai samu isma ba zai aikata laifi ko ba zai kuskure a rayuwarsa ba. Ma'ana dai Allah zai ba shi kariya daga manyan abubuwa da suke kawo mutum asara a cikin abin nan ɗinsa. Sannan uwa mai shaye-shaye da mai shan ƙwaya da uwa mai shan giya da uwa mai shan taba da uwa mai shan magunguna barkatai da mai shan maganin ƙarin jiki ko ƙarin girma ko ƙarin ƙiba ko ƙarin kyau ko ƙarin fari da sauran abubuwa masu sa maye da masu hana bacci da masu jawo bacci da masu kumbura jiki da makamantansu, suka ce duk uwa ta nisanci wannan a lokacin da take da ciki domin zai iya cutar da ɗanta. Sannan ko mai Allah ya baka, namiji ko mace, ka yi bishara, ka yi farin ciki da shi, domin wasu lokutan kana ga namiji ya fi, sai ka ga macen ta fi albarka. Tun kan kana ganin mace ta fi, sai namijin ya fi albarka. Shi yasa kuka ga Allah ta'ala a cikin Alkur'ani akwai ayoyi guda huɗu. Aya ta farko suratu Maryam aya ta 7, ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Ya kai Zakariya, ina muka bishara da samun ɗa sunansa Yahaya. Haka na suratu Safati aya ta 101, wa basharnahu bi gulamin halim. Allah ya ce masa bishara da samun ɗa mai haƙuri wanda shine Annabi Ismail. Sannan kuma a cikin wato suratu Safati aya ta 112, wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan minas salihina. Muka yi masa bishara da samun ɗa Ishaqa, annabi ne kuma yana cikin nagartattu. Haka nan kuma Maryamu cikin suratu Ali Imran aya ta 45, iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin min husmuhu al-masihu Isa ibn Maryama wajihan fid dunya wal akhirah. Ya ke Maryamu, mala'iku suka ce mata ya ke na Maryamu, hakika Allah yana miki bishara da samun kalma da gare shi sunansa Masihu Isa ɗan Maryam, ko mai daraja ne a duniya ko mai daraja ne a lahira. Sannan ana yin haihuwa an gaya maka kai ka ba wanda ya maka bishara ɗin ɗan kyauta, sannan kai sujudu shukuri, kuma a je a yi masa kiran sallah kamar yadda muka yi bayani akan malaman da suke inganta haka da masu ganin ba sai an yi ba, da kuma a yi masa tahaniki, a sa masa suna mai kyau, a yanka masa rago, a kuma ci gaba da kula da shi har zuwa lokacin da zai kai mutum. Muna fata kuma Allah ya ba mu zuriya ta ƙwarai. Saboda haka yanzu insha Allah za mu ɗora a mako na gaba.
Saboda abubuwan da muke so mu fito da su guda takwas, guda tara waɗanda za su taimaka wajen samun ɗa na gari. To mun yi shimfiɗa ne da wannan littafi na shi, wato wannan babban malami mai suna Tarbiyatul Aulad fi Dawil Kitab was Sunna. Akwai kuma littafin Tarbiyatul Aulad fil Islam, wanda yake shi mujalladi biyu ne. Shi ma za mu yi nazari a kansa, mu ga abubuwan da ya ƙunsa da shawarwarin da ya bayar, mu bi shawarwarin a dunkule. Bayan an karanta littafin, a fito da shawarwarin, domin yanzu gaskiya ba mu da wata matsala yanzu da ta kai tarbiyya. Tarbiyya yanzu ita ce mafi ƙoli-ƙolin abin da muka rasa. Kuma in ba a samu tarbiyya ba a ofis, ba a samu tarbiyya ba a siyasa, ba a samu tarbiyya ba a malanta, ba a samu tarbiyya ba a magana, ba a samu tarbiyya ba a aiki, ba a samu tarbiyya ba a kuɗi, ba a samu tarbiyya ba a iyaye, ba a samu tarbiyya ba a 'ya'ya, ba a samu tarbiyya ba a makarantu, a masallatai, a kasuwanni, a kan hanya, a kan titi, duk aka samu abin da zai gurɓata ko ya lalata ko ya rushe ko ya sanyaya ko ya rushe tarbiyya, to dama kowa tarbiyyar da ya samo a gida ita yake bazawa a duniya. Za ka ga rashin tarbiyyar mutane, wasu a maganganunsu, wasu tarbiyyarsu, rashin tarbiyyarsu a ayyukansu, kowa da irin rashin tarbiyyar da yake nuna. Irin wannan rashin tarbiyya idan ya taru ya dunkule mu, ya cure mu, to ba inda za mu je a duniya, ko ba za mu iya ci gaba ba a ɓangaren addinin mu. Da haka akwai albina'ul aqadi, ginin aƙida, akwai ginin ibada, akwai ginin halaye, akwai ginin tarbiyyar ma jin nauyin akan taimakon jama'a, da kuma gini na ilimi, da gini na lafiya, da gini na jiki, da gini na sana'a. Za mu zo ɓangaren sana'o'i, ya za mu ‘ya'yanmu su tashi da sana'a, da son sana'a da aikin yi. Wanda ni dama a fahimta ta da kuma tajriba ta, ba na son a bar yaro a ce wasu ya gama jami'a zai fara sana'a. Mutum ya riga ya kai shekara 22 ko da uku bai iya sarrafa kwabo ya zama sisi ba, komai bashi ake yi. Kuma ya gama ya zo ya tafi NYSC, ya NYSC kuma ya zo yana yawo da takarda yana neman wai da Allah ne masa aiki. Akwai wanda ya ce mu shekararsa 10 da gama jami'a yana takarda yana neman aiki. Yace yanzu kai ka je ka shekara 17 kana karatu, kuma ka zo ka shekara 10 kana jiran aiki, wace irin rayuwa ce wannan? Kai yanzu ba za ka je ka kama wata sana'a ba, ka shekara 17, ka yi shida a firamare, ka yi shida a sakandare babba da ƙarama, ka yi huɗu aƙalla a jami'a, ka yi NYSC guda ɗaya, kuma ka zo ka shekara 10 kana jiran kuma aiki. Kai ba za ka iya ƙirƙiran wani aiki ka je ka yi ba, sai ka ce lalle sai da wannan takardar. Ka je ka kama wata sana'a, ka kama wani aiki, shine zai fiye maka. In Allah ya taimake ka a cikin aikin ma, sai ka ga ba sai ka yi aikin gwamnati ba. Wannan abubuwan suna cikin mahimman abubuwa. Muna fata Allah ya daidaita al'amarinmu, Allah ya shiga lamarinmu. Masu kira sai dai ba ku haƙuri saboda lokaci. Alo?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Waye kai ne na ƙarshe? Wane ne?
Ina wuni?
Lafiya lau. Wane ne muke magana da shi?
Muhammad daga Gombe.
Muhammad daga Gombe.
Eh.
To Muhammad, kana ji muna tattauna akan gurɓacewar tarbiyya da shaye-shayen matasa da kalare. Na san kuna da 'yan kalare ko? Kuna da 'yan kalare?
Akwai a Gombe.
To mu nan muna kuma da 'yan jagaliya ne ko? To duk matasa ne. Na ce mu nan Kano akwai 'yan jagaliya, ku kuma kuna da 'yan kalare. To ya za a kawo ƙarshen wannan, matasa su daina shaye-shaye, su kama sana'a, su dinga zuwa makaranta, su kama aikin yi, su samu tarbiyya? Me shawararka?
Za a kawo wannan abun ne ta sama musu ayyukan yi.
Kana ganin aka ba mutum kana ga duk masu yin wannan ba su da aikin yi?
Da wasu akwai rashin aikin, wasu kuma akwai abokanai, gurɓatattun abokanai.
Dan na san akwai mai sana'ar da zaka ga ya ɗau adda kuma ya tafi ta'addanci.
Eh, haka ne.
To su ma lalatattun 'ya'yanmu ne, su ma gyararrun 'ya'yanmu ne. In mun ce za mu raba su, ta yaya za a raba su?
Ba za a raba su ba, kawai yadda za a yi shi ne za a
Ka ce ma ɗanka ya daina wa wane da wane magana? To malam ya tafi, sai dai a haƙuri haka za mu kashe wayar da lokaci ya yi. Malam Muhammad daga Gombe muna tattauna da saboda na fi son ka kawo shawara kai tunani a kanta. Kada ka ce ka ba da shawara. Abin da yake nufi shine ya ce a raba lalatattu da gyararru. To ina ne unguwar lalatattun, ina ne unguwar gyararrun? Ta ya za a gane wannan lalatacce ne, wannan gyararre ne? Kuma wace hanya ake bi a raba lalatacce da gyararre? Tunda suna tare a kasuwa, suna tare a makaranta, suna tare a unguwa, suna tare a kan tebur, tare suke cin abinci, sukul ɗinsu tare, gidansu tare, to ya za a raba su? Kuma ya za a gane wataƙila naka ne ma lalataccen? To ya za ka raba shi da kuma gyararre?
Duk wanda yake da lalatacce ba zai so lalataccen ya rabu da gyararre ba. Amma duk mai gyararre yana son ya raba shi da lalatacce. Shi kuma yaro a gurinsa wannan lalataccen abokin nasa ya mafi ubansa da babansa da uwarsa mahimmanci, domin shine abokin tattaunawarsa. Saboda haka muna fatan alheri ga waɗanda suka taimaka mana wannan shiri ya zo, tun daga jami'anmu na Darus Sunna Studio da Salsabil TV da African TV da sauran waɗanda suka ba da gudunmawa, duka muna muku addu'a. Allah ya saka kowa da alheri. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.